من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, muna ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ni'imta mana ni'imar musulunci, ya kaddara mana samun ganin wannan rana mai albarka a daidai wannan lokaci wanda muke ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wato sharhin Mukhtasar na harshakin malami Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da gafara. To yau muna kan darasi na 16 cikin jerin darasin da muka ɗauko na wannan littafi. Mun kwana dangane da bayanin da malam ya yi akan baligi ya gane baya halatta a gare shi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Kada ya zama jahili, ya zama wato cikin zaratan masana, ma'ana ya san yadda duk wani hukunci, ibadarsa, mu'amalarsa, hulɗoɗinsa da ko menene, ya zama da cewa ras yake, ba shi da matsala ko ta ina da izinin Allah, ma'ana ya waye, domin li ya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyina. Wanda zai halaka ya halaka yana sani, rijiya ce zai zandama, to ya san in ya shiga sai abin da ya yi. To haka idan rayuwar ma zai yi ya rayu a kan sani. To don haka, haka kuma koyi, tambaya ya zama da cewar tambayar malamai ake yi, ba 'yan zaune gari haka ba, wanda kawai zaman majalisa ce, ka gani kaza da kaza, ni zan yi aure ma na rasa ya zan yi a hukunci ko menene, ce a kai ai kaza ne kawai. To wannan kuskure ne, ya tafi wajen malam a tambayi malam, malam ya yi bayani, shi ya san nassi, shi zai bayanin mai hukunci yake ɗauke da shi. To haka wajen koyi, to koyi da mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kiyayi bin ƙungiyoyi daban-daban mabambanta waɗanda babu Allah babu manzon Allah tare da su. Sannan kuma su waɗannan da za a yi koyi tare da su, su ne waɗanda suke saita mutane su shiryar da su wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan suna tsawatarwa, suna tsoratarwa dangane da bin shaiɗan. To yau abin da yake son ya ɗaga na gaba shine wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun. Mala ya ce ya kai baligi matashi, wala yarda li nafsihi, ba zai taɓa yardar ma kansa, ma radiyahu al-muflisuna, abin da matsiyata suka yarda da shi. Su wane ne waɗannan matsiyata? Idan aka tambaye ka su waye matsiyaci, shi wanda bai da ko sisi. To dama a rayuwar duniya kan wanda zai tashi fankan fayau, babu naira, babu dala, babu riyal, babu, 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 ɗan jera ta ya kai. To wannan shi ne matsiyaci. To amma maganar za ta taho a gaba, wani matsiyaci malam yake magana. Sannan sai ya ce allazina da'at a'maruhum fi ghairi ta'atillah, su ne waɗanda suka tozartar da rayuwarsu cikin biyayya ga wani Allah. Ya kunsa Allah gaba, saboda haka kawai sai suka ɗauko wani Allah. Shi suka sani a mutane ne, a gumaka ne, duk da ko shi ma mutum ne dan idan ya zama na cewar ibada za ta koma gare shi, saboda haka ya zama gunki. Idan shaidan aka ɗauka ya zama gunki, idan dutse ne ko cikin dabbobi, saniya da sauransu, wannan duk gunki ne. Wannan ba daidai ba ne. Bala ya ce fa ya hasratahum, wayyo nadamarsu, wayyo hasararsu, wa ya tula buka'ihim yawmal qiyamah, ya tsawon kukansu ranar alkiyama, domin kuka ne mara iyaka wanda kuma ba zai kare ba. Ga wanda duk ya kuskure ya bari ya mutu ba akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya tozartar da rayuwarsa ga baki ɗaya ta tashi a tutar babu. To wayyo Allah sa yana cikin nadama, Yana cikin tsananin nadama, shine ma'anar hasaratuhum nan, tsananin nadama, tsananin baƙin ciki. Mutum zai faɗa bala'in da bai san iyakarsa ba, bacin ran da bai san iyakarsa ba. Allah bai kiyaye. Domin ka zo kai rayuwarka ka tozarta rayuwarka, to lamari fa ya riga ya ɓaci. To malam ya ce manufar waɗannan bayanai da malam ya yi, ya'ani yana nufin al'aqil, mai hankali, mai hankali. Kai matashi yanzu da ka zamanto ka taso, samartakarka ta zo, ƙarfinka ya zo, lokacin da ya kamata a rubuta maka alkhairi da kuma lokacin da ya kamata idan ka yi ba daidai ba a rubuta ma ba daidai ba, to lallai fa hankali ya zo maka. Kuma ita shari'a dama da mai hankali take harka, mahaukaci baya cikin lissafinta. A matsayinka yanzu na mai hankali, al'aqilu, mai hankali, la yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun, lalle ba zai yardar wa kansa abin da matsiyata suka yarda wa kansu ba. Allazina zara a'maruhum fi ma'asillah, waɗanda suka wato tozarta rayuwarsu a cikin sabon Allah ta'ala, wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu, wa lam yastaghfiru rabbahum, ba su nemi gafarar ubangijinsu ba, hatta jaa ajaluhum, har zuwa lokacin da ajalinsu ya zo. Fa ha'ula'il muflisuna fil haqiqa, waɗannan su ne tabbatattun matsiyata kenan, wanda duk ya bari rayuwarsa ta ƙare amma bai tsina na rayuwarsa kawai kawai ya ɓata kansa lokaci. To shine ya ce malam ya kawo mana wata rana lokacin da sahabbai na zaune, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, atadaruna man al-muflis min ummati? Shin kun san matsiyaci a cikin al'ummata? Wane ne matsiyaci? Wa ake kira matsiyaci? Wa qalu man la dirhama wala mata'a inda, shine wanda ya zamanto cewa babu wani dirhami, wato babu kuɗi abin kashewa, ba shi da shi, sannan kuma wala mata'a indahu, ba shi da wani abu na jin daɗi. Wannan fa shine matsiyaci yadda suka fahimta, kamar yadda ɗazu muka faɗa muka ce wanda ba shi da naira, ba shi da wani abu na rayuwa, to fa shine matsiyaci. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innamal muflis min ummati, shi matsiyaci daga al'ummata shine man ya'ti yawmal qiyamah, shine wanda zai zo ranar alkiyama bi salatin, zai zo da sallah, wasu yami, zai zo da azumin sa lafiya lau, ma'ana yayi babu wani abu na matsala, an karɓa ladan ya samu insha Allah. Haka zai zo wa zakatihi, da kuma zakarsa. Amma matsalar zai zo ne qad shatama wa ya'ti qad shatama hada, ya zagi wannan, wa qadhafa hada, ya zagi wannan, wa akala mala hada, ya kuma ci dukiyar wannan. Irin yanzu yadda matasa suke zuwa suna ƙwace, suna fashi da makami, suna satar motoci. Kullum gashi ana ta nuna mana ire-iren abubuwan da ke faruwa, abin babu daɗin ji, babu tsari ko kaɗan. To ya zama da cewar duk wanda ka yi aikata irin waɗannan abubuwa, to lallai zai samu kansa cikin wancan matsiyata. Wasafa dama hada, ya zubar da jinin wannan. Yanzu kwanan nan muke jin abin nan, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano yana bayani akan wani yaro wanda ya sa taɓarya ya kwale ubansa Allah ya kanin mahaifi, kanin babansa ba, wanda babansa ne. Kuma abin haushi da takaici, wanda abin da muke ta ganin inda tarbiyya ta ɗan ragu yanzu su ne ƙauyuka. Amma ga shi daga ƙauye, amma a ƙauyen wai shekara 8 sai shan miyagun ƙwayoyi, yana shan wiwi, yana shan wannan aljana take kofara. Shekara 8 ya lalata kwakwalwarsa gaba ɗaya. An tambaye shi me yasa ya kashe shi, ya ce babu. Wannan bai ce rayuwar da manzo Allah ya gaya mana dama, lokaci da zai zo mutane su dinga kisa, ana tambayar su dan me yasa kai kisa, bai sani. Wanda aka kashe a tambaye shi me yasa aka kashe ka, bai sani ba. To me kenan? Kun ga rayuwa ta zama to matacciyar rayuwa.
Ya zama to rayuwa ta tashin hankali. To hakika wannan musiba ce. To wannan kashe-kashe na babu gaira babu dalili, ko kisan daba, ko a'a kisa na siyasa, ko na baji babu gani haka kurin, ko kawai dan yaro tsakaninsa da wani sun samu musu, ko na bal, ko na shugabannin siyasa, kawai ya zaro wuka ko almakashi kawai ya taɓa ɗan uwansa. To wannan musiba ce. To don haka ya ce zai zo wa safaka dama hada, ya zubar da jinin wannan, wa daraba hada, ya daki wannan, wato abin da nasa babu daɗin ji ko kaɗan. Ya yi duka, ya yi zagi, ya yi ƙwace, ya yi kisa. Don haka daga nan sai mala ya ce to abin da kuma za a yi, sai an fara biyan mutane. Fa yau ma haza min hasanatihi, a ɗiba daga cikin wannan kyawawan ayyuka nasa a ba wa waɗanda ya zalunta ɗin nan, ko ya kashe, ko ya ƙwace, ko ya daga, ko ya kazafi, da sauran ire-iren waɗannan illolin. To ya zo gashi lafiya lau ma, balle da yawa yawan matasan da suke waɗannan illar a yanzu, ibadar ma ba su tsaya sun yi ta yadda ya kamata. Babu ibada. Da ma akwai ibadar ma da dama dama. To amma fankan fa yau sallah za ka ga ba a sallah da shi, sauran ibadu duk ba yi ake da shi ba. Yanzu fi sabilillah wannan ya je alkiyama ba ma abin da za a iya ɗiba ɗin a biya mutane ya kenan. To shi kansa wannan ɗin wanda ya zo da abin arziki ɗin, za fa a zo ne ba yanzu ana ɗiba ana biyan mutane. Ƙarshe abin zai zo ya ƙare, ba shi da abin da za a biya ɗin. Daga nan kuma sai a fara ɗebo zunubansa, a zunuban ƴan uwan da ya kwara ya cuta. To sai a dinga ɗebo laifinsu, sai a dinga saka masa, ana saka masa, ana saka masa. Wanda Allah ya ce sun mai tsaro finna, sannan kuma a watsa shi wuta, kawai an gama da shi. To shi yasa ya ce fa hadha huwa al-muflis, wannan shi ne matsiyaci. Ka zo da jakarka fal da kuɗi, amma a zo saboda haka ana bin ka basussuka, ka ɗebe yanzu kawai ka babbayar, ka babbayar, ka babbayar, wannan kuɗi sun riga sun ƙare. Wannan tsiya ta hau shi. Shi ba da kwakwabo yanzu. Ashe ya kwakwaci kayan mutane, ashe ya cucuce su, ashe ya wane ne, ainihin 'yan sanda suka kama shi. Saboda haka suka tattare suka bibbiya mutane kuɗaɗe. Shi kenan. Allah ya kyauta. To kun ga dole a ji tsoron Allah, a gyara tsakani da Ubangiji. Da haka mala ya ce, urida anna haula alladhina za'at a'maruhum, yana nufin waɗannan da suka tozartar da rayuwarsu fi ghairi ta'atillah, cikin wato yi wa wani Allah da'a, za ta zakara wahid minhum, idan ɗaya daga cikin su yayi tunani dangane da abin da wato ɗayan su yayi tunani dangane da sauka lokacin da mutuwa za ta zo masa, jin baƙin cikin mutuwa da magagin mutuwa. Wanda Allah yana faɗi, inna lil mauti la sakarat. Lalle a cikin al'amarin mutuwa to fa akwai gigita, akwai maye. Saboda haka mutuwa ya dinga tunawa, ya dinga tuna wannan baƙin ciki. To yaya matsayarsa ba'da mamatihi, bayan mutuwarsa, ya zai yi, ya zai gudanar? Mutuwar kuma dole ce, lalle sai an yi ta, da wanda yake fitinanne da wanda yake salihin bawa, to babu wanda ba za a bari, kowa sai ta zo masa. Fatan mu Allah ya sa ta zo mana da kyau, Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa kazalika idza ra'a yawm al-qiyamah, haka na ranar al-qiyama idan ya ga ahla ahli an-nar wa ijabatu Allah ta'ala lahum, wato irin abin da yake na sakamakon 'yan wuta da kuma irin maganganunsu, wato maganganunsu ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda za a shigar da su wuta, su nemi dawowa, a ba su dama su canja, su gyara, da sauran maganganu na nadama da suke yi na wannan tsananin nadama tasu. To amma Ubangiji mai yake ce musu? Iksa'u fiha wa la tukallimu.
Lalle ku tafi a cikin ta kuna wulakantattu, kuma ku ja bakin ku ku shiru. Wala tukallimun, kada ku yi mun wata magana. To Ubangiji ya ce ka rufe mar baki, kar kai magana. Ko babanka ne yanzu nan ce kai rufe mun baki, ba na son maganar ka, bai ka san ransa ya baci. To balle ubangijin da ya halicce mu, ya halicci mahaifan namu, ya ce rufe mun baki, kar kai wata magana a nan wurin. Hatta husuma ko gani cikin suratul Qaf da Allah yake magana, ba wani magana wani ja'in ja da za ku zo kuna yi a gaban Allah. Saboda me? Wanda za ku dawo gabatar ko da za ku gabatar. Yanzu nan wurin da aka zo wuri ne na maganar sakamako. Me ka aikata a biya ka kawai. Kai mai kyau a baka mai kyau, kai mara kyau a baka mara kyau. Wannan kawai shine abin da za a yi wa ɗan adam. To lallai ku ashe gaga me ya kamata mutum ya yi yau kansa karatun tanus. Kai ku kanka tunani, ka gane Allah ba wasa ba ne, Allah ba a ja da shi. Kar ka kuskura Ubangiji ya fushi da kai. Kai sakacin da Allah ya fushi da kai to lamarinka ya baci. Allah kiyaye mu da asarar duniya. To don haka zai ringa ganin ma hasala kuma da ahli ta'a, abin da ya tabbata na waɗanda suka tsaya su kuma suka bi Allah. Shi yasa ake cewa matashi, haka ke ma matashiya yanzu da rayuwar duniya take ruɗarki, kina ga yanzu kin cika, ƙirjinki ya cika, tsawonki ya kai, Allah ya baki gashi, Allah ya baki sura mai kyau, kina kallon ki fara farar ma farin asali ba farin kanti ba. Saboda haka da irin wannan ya take ganin bari ta hore, bari ta biye wa maza, bari ta biye wa wannan ruɗin rayuwar duniya. Allah ya ce la taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku kuskura ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai ruɗi daga Ubangiji ya kuskura ya ruɗe ku shaidan, wallahi kar ku biye masa. Saboda wannan lokacin da yake jin ke kanki yanzu kin isa, ana yi da ke, ana yayin ki, za su yi amfani da wannan yayi naki da kuma irin kyanki da isarki, ko nawa ne za a baki. A ce ai tana da miliyoyi, ai ta sai gidaje, ai ta shi fita ƙasashen waje. Wallahi wannan abin naki shi ake mora. A ƙarshe kuma dole lokaci zai kai komai zai canza, kuma su kuma za su gama yayin ki. Waɗanda kuma ake yayi sababbi za su taso, su kuma hankalinsu yana kan waɗannan sababbin. To da haka daga nan kuma asarar duniya ta samu ki. Na taɓa faɗa mana wata baiwar Allah ba Amerikiya wadda ta daɗe a rayuwa, ga kyau, ga kuɗi, ga aiki mai kyau, saboda likita ce, dokta ce babba, ta ki aure har lokacin da tsufa ya cin mata. Da tsufan nan ya cin mata, fitowa ta yi tana shela, don Allah ina wanda zai karɓi satifiket ɗin likitancinta, amma a bata aure ta yi aure zai ta zauna. Saboda yanzu ta gane ashe da ta yi aure ta hayayyafa, ta zauna ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, to yanzu da ta samu hanya mafi inganci. To kun ga wannan nadama ce, lokacin da ba zai mata amfani ba. Da a ce lokacin da take tsaka da jin daɗin rayuwar duniya, wannan kyan yana ruɗarta da jin daɗin da take, to a wannan lokacin ya kamata ta yi abin da ya dace. To da yawa yawa wannan kyan yana ruɗarsu, yarinya ta taso kawai sai daga ita yanzu kawai ba ta je ta shiga harkar raye-raye, wai harkar MP. Ta zo tana karairaya, ta sa matsatsin kaya a gaban manya-manyan mutane, saboda haka duk sun gama kalle ki. Shi yasa kullum nake cewa yaro ƙarami ka ɗauko alawoyi guda biyu, ɗaya a rufe, ɗaya alawar a buɗe, ka ba shi ka ce ya ɗauki ɗaya. Wanne zai ɗauka? Rufaffiya zai ɗauka, ba zai ɗauki wanda aka buɗe ta ba, saboda ya san wannan a'a ya ce ma na sho, saboda ya san wataƙila kuda ya taɓa. Yi ta zama kazama. Yanzu da yadda ta zo ta fitar da surar jikinta ko ta tafi ta je ta yi bariki, to me wani abin sha'awa kuma? Ta zama kwata, ta zama kwata, ta zama bola. Saboda haka da kazami da wanda ya isa da wanda bai isa ba, saboda haka shi kenan duk an gama ya galgala ki, da kuma yanzu mai amfani. To a ranar ne su waɗannan da suka saba Allah za su ga irin tagomashin da Ubangiji zai yi wa waɗanda su kuma suka tsaya suka bi Allah. Za su yi mamaki saboda mai minan sururi, saboda farin cikin da 'yan aljanna suke da shi. Su ne matasan da suka tsaya suka bi Allah, su ne 'yan matan da suka tsaya suka bi Allah, su ne waɗanda zawarcinsu ba su yadda zawarcinsu ya ruɗa su ba.
Ta fito gidan miji yanzu tana cewa ita yanzu ma ta san tana da yanci. Saboda me? Maza na zuwa suna bata kuɗin anko, suna bata kuɗaɗe, ana fita shopping da ita, ana fita yawo da ita, an ce za a kai ta umara, an ce za a kai ta Dubai, an ce za a yi mata waye. Sai ta duk wannan wai shine farin cikinta. Ai da ashe a duhun kai take, Allah sarki. Lokacin da yake gidan mijin nan, a nan ne kike da wayewar kai, a nan ne kike bibiyar aljannar ki. Ita an takura mata, ita yanzu tana da free. Wallahi ba ki da free yanzu. Yanzu yake daɗa shiga cikin duhu da musiba da bala'i. To a ranar da za ta zo ta ga cewar ga irin sakamako na farin cikin da 'yan aljanna suke da shi, da irin manzilar da Allah ya ba su, masaukin da Allah ya musu, sannan da irin ɗaukakar da Allah ya ba su, wanda yake a sannan ne malam ya ce wannan a wannan lokacin ne hina idin ghayat al-hasara, waɗanda suke yi wa kansa hasara ba su sun yi abin da ya dace ba, a sannan wallahi za su gane cewa ashe lalle sun tafka hasara. Saboda ai har waya ɗan wuta zai waya da ɗan aljanna. Yaya kuke ‘yan aljanna? Mutumina, Allah ya baka abin nan kai ma da ya alkawari zai baka, kai ce wallahi ma gani a cikin jin daɗi, gani ina walwala, gani ina morewa, gani ina jin daɗi. Ce ka samu? Eh. Ce kai ba? Ce wallahi gani ga yanda ni ma nake, ce ina cikin azaba, ina cikin bala'i, wal iyazu billah. Duka wannan sakamakon yana nan. Allah ya yi wuta, ya yi aljanna. Kar ka bari a rudar da kai a ce ka je kai komai babu komai, aljanna ta mai rabo ce. Tabbas aljanna ta mai rabo ce, amma Allah ya ce ku yi imani, ku yi aiki. Kuma duk madallar da mala'iku za su yi wa 'yan aljanna ranar alkiyama, ko kuma mu sani 'yan aljanna kaɗai su mala'iku suke madalla, su suke madalla. Fa ni'ma ajrul amilin, madalla da sakamakon waɗanda suka yi aiki. Kaje sai an yi aiki, kai ɗauka kai yanzu kawai shikenan ka zo ka more, ka lalata 'yan matan mutane, kai caca. Yanzu ludon ma da ake yi gashi na an ce yanzu an fara saka mata kuɗi, ana ludo saboda aka sai zo sa kuɗi. Ba ku san wannan caca ba ce, ba ku san wannan duk musibin da ake ta yi yake ta samun mu, kashe-kashe ya ƙi ƙarewa, ruwan sama bai tsaya ba, sauran al'amura ga su nan kullum tsadar rayuwa, duniyar babu daɗi. Ba ku san hadda ku da kuke wannan cacar kuma kuna janyo wa mutane bala'i. Sai ku ɗauka a'a kawai shi kenan wanda yake jami'an gwamnati ko ɗan siyasar da ya rubuta ciki akan kuɗaɗen al'umma, saboda haka shi kaɗai shine mai laifi, kai naka ba laifi ba ne. Ƙarshen ta ma nakan shi ya zama musibar da Allah yake jarraba ku. Ji tsoron Allah. Allah bai yi ka dan saboda ka zo ka zauna kana ludo, kana karta, kana tozarta rayuwarka. Wannan tozarcin rayuwa wallahi ba zai maka daɗi ba. Za ka je ranar alkiyama, sakamakon ka yana nan yana jira ka. Sakamakon waɗanda suka bi Allah, kuna ta masa dariya wai sun tafi masallaci, kuna ta masa dariya sun tafi makaranta, kuna ta masa dariya su majalisar su ba hayaniya babu ashar a cikinta, wai waɗannan ake wa dariya, wasu 'yan addini addini. To saboda haka bari mu je lahira, billahi lazi mu mun more a duniya kuma za mu more a lahira. Wannan moriyar da kuka yi ta duniya hasara ce. Ba ku da aiki kullum karɓar wayoyin 'yan matan mutane da yaudara da rudar da su da lalata su, wanda yake kana da mahaifiya, kana da yawa, kana da kanwa, kana za ka yi 'ya'ya a gaba, to ya kake son su su zama? In aka yi musu abin da ka zauna yanzu kake tewa waɗannan 'yan matan za ka ji daɗi. Ke da yake zo yanzu ke ta haɗa kai da 'yan mata ke lalata ta harkar mako ɗigo da hanyar shayar da su miyagun ƙwayoyi, kina tsammanin cewar ke yanzu ba ki da naki dangin, idan aka yi suka lalace za ki ji daɗi? Ke ba za ki daɗi ba. Da kowa ji tsoron Allah, kowa ya gyara alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji yana a madakata yana jiran kowa. Don haka ranar da mutum zai shiga gayar tsananin wannan tashin hankali, wallahi tana nan kuma tana jiran mutane. Don haka da mu yi hasara, Allah ya gaya mana da ya ji Allahu zalika hasaratan fi qulubihim. Dama wannan hasarar gashi Alqur'ani ya gaya mana domin Ubangiji ya sanya waɗanda suka yi wannan hasara, wanda Ubangiji ya sanya musu a cikin zukatansu wannan hasara da suka yi. Wa innahu la hasratun alal kafirin, lalle hasara ce akan waɗanda suka yi kafirci. Kada Ubangiji ya maka gata, ya tsara ka yi maka komai, sannan ka zo ka ƙi Allah. Dan haka wannan zai zama to maka muguwar nadama. To dan haka mu sani wannan tsarin da kai a matsayinka na baligi ko ke baliga kika taso, amma sai ki ki Ga abin da Allah ya halatta miki, amma yake abin da Allah ya halatta miki, sai ki je ki kama hanyar shaidan. Wannan ba zai zama to maka shine daidai ba. Shaidan cutar ka zai. Shi ya riga dama kun ga irin kangarar da ya nuna Allah. Allah ya ce, ya ce ba zai ba. Ya nuna shi mafifici ne akan wanda Allah ya yi masa maganar cewar ya girmama shi. Shi kuma ya ce ba zai ba. Don haka hasara ta zo ta faɗa masa. Aka fatattake shi, a kore shi. Don haka ya nemi a majinkiri a bashi dama. Allah ya ya bashi lokaci. Sannan ya rantsuwa lalle lalle yana nan zai zauna akan hanyoyin duk wani mutumin arziki da ma mutumin banza. To zai ba zai tare, zai zaune wannan hanyar. Ma'ana sai ya halakar da kowa da kowa. Allah ce sai wanda ya biye maka. Amma wanda duk bai biye maka ba, ya yarda da Allah, saboda haka shi zai zauna lafiya. To wannan fa shine abin yadda yake da. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Allah yana gaya mana wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Duk sanda suka ga wata aya ba sa yin imani da ita. Wa in yaraw sabila rushd la yattakhiduhu sabila. Idan aka nuna musu ga hanyar shari'a ku taho, to ba za su riƙe wannan hanya a matsayin hanya ta tsira ba. Wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhiduhu sabila. Amma da sun ga hanyar shaidan, hanyar ta'addanci, hanyar wulaƙanta jama'a da lalata mutane, to sai su riƙe wannan hanyar a matsayin ita ce hanya ta daidai. Wannan ba daidai ba ne. To da haka mu ji tsoron Allah, mu gane cewa waɗannan nasihohi da malam yake yi, to tun daga balagarka haka ake so mutum ya ginu har zuwa tsufa, har zuwa ƙarshen rayuwa, har zuwa ƙarshen lamari. Wannan shine abin da ya fi maka, kuma shine zai sa ba za ka yi nadama ranar alkiyama ba. Duniyar ka za ta saitu, lahirar ka kuma da yardar Allah ita ma za a saitu. Dan za mu kwana da izinin Allah saboda yanayi na lokaci. Sai Allah ya kai mu mako mai zuwa, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da abin da muka faɗa, ya ba mu ikon yin aiki da dukkanin waɗannan kalmomi kyawawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya albarka gare mu, yawa albarka ga wannan kafa. Ubangiji ta'ala ya sa mu cika da imani. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.